Wai tukuna audio ne wai yanzu kullum recording.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، رب الأولين والآخرين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن بإحسان والاهم من الصحابة والتابعين وسائر الأمة أجمعين. Bayan haka, ɗan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba ta yi ne wannan wani ba ta yi sai a can a duba storage. Barkanmu da haɗuwa a safiyar wannan rana ta Laraba, 2 ga watan Ramadan, 1445, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, daidai da ranar 13 ga watan 3, 2024 miladiyya. A ci gabanmu da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan wata, watan Ramadana mai albarka, a wannan babban masallacin Juma'a na Sanata Muhammad Hassan Dambu da ke unguwar Arikime a garin Potiskum, jihar Yoban, tarayyar Najeriya. Wannan shine zama na uku insha Allah. Muna cikin tafsirin a Suratul Ankabut. Haka ne, muna Ankabut ne ko? Na'am. A jiya mun kwana ƙarshen aya ta 10 daidai, yau za mu tashi farkon aya ta 11. Wala ya'lamanna Allah, me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين. وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون. وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana jiya cewa in dai cikin mutane akwai waɗanda idan abin alkhairi ya same ku su riƙa cewa muna tare da ku, idan wata musiba ta same su su riƙa cewa a cikin musiba ta same su sai zan suna yin raki, ba sa tare da masu imani. Amma in dai alkhairi ne to kullum suna cewa inna ma'akum, inna kunna ma'akum. Allah ya ce awalaysa Allahu bi a'lama bima fi suduril alamin. Sai Allah ya ce wala ya'lamanna Allah, lalle Allah na son ya bayyanar.
Malamai sai a kula, ba Allah yana so ya sani ba, don Allah kan ya sani. Wala ya'lamanna Allah, Allah na son ya bayyanar da alladhina amanu, wa'inda suka yi imani na gaskiya, bi qulubihim, a zukatansu. Wala ya'lamanna almunafiqina, kuma yana so ya bayyanar da munafikai waɗanda su sun yi imani ne da baki amma zuciyarsu babu imani. Fayujadil fariqaini, Allah na son ya saka wa ɓangarorin biyu, ya saka wa masu imani da imaninsu, waɗanda ku suke munafukai su ma ya musu sakamakon da ya dace da su. Wallamu fil fi'ilaini, lamun da ke cikin fi'ilin nan guda biyu, cewa wala ya'lamanna Allah, wala la, kaga akwai lamun, da kuma can da ce wala ya'lamanna almunafiqina, to lamu kasamin rantsuwa yake yi. Wallahi Allah zai bayyanar da masu imani na gaskiya, kuma wallahi sai Allah ya bayyanar da masu imanin ƙarya. Wa qala allazina kafaru, kafirai suke gaya wa allazina amanu, ga waɗanda suka yi imani, cewa ittabi'u sabilana, ku zo ku bi hanyar mu, ku bi hanyar mu kawai, ai dinana, ku bi addinin mu. Ba kuna tunanin wai in kun saba wa Muhammadu akwai zunubi ba? To shi kenan mu mun yadda za mu ɗauke zunubin a lahiran ma. Walla hamil khatayakum, za mu ɗauke zunuban naku. Dama ai tsoron da kuke wai zunubi za ku samu ba, to in an je lahiran mu za mu ɗauke. Fittiba'ina, dan kun bi mu din, in akwai zunubi to za mu ɗauke wannan zunubi, in kanan in ma akwai zunubin kenan. Wal amru, wannan umarni cewa ittabi'u sabilana bi ma'anar khabar, yana da ma'anar labari, wato irin abin da yake faruwa ne a yau. Aka ce bin na gaba bin Allah. Ni wannan ban san ko ta ina aka samo shi ba. An ce bin na gaba bin Allah. Gashi Fir'auna shine na gaba a cikin mutanensa. Allah na cewa ya qadumu qaumahu yawmal qiyamati fa awradahum an-nar. Fir'auna yanda ya shugabanci mutanensa a duniya, a lahira ma zai shugabance su yi tawaga, fa awradahum an-nar, zai shigar da su wuta. Akwai masu ganin cewa ai dan mun bi shugabanni in akan kuskure ne, kuskuren yana kan shugabannin. In ji wa? In daidai ne ladan naka, amma in kuskure na shugabanni, wannan ba hukuncin gaskiya ba ne. In daidai ne ladan naka, in kuskure ne ma kuskure. Kawai ku biyo hanyar mu. In tunanin ku zunubi ne, walla hamil khabayakum, za mu ɗauke zunubin. Sai Allah ya karyata su, ya ce wa ma hum bi hamilina min khatayahum min shay, ba za su iya ɗauke musu zunubansu ko kaɗan ba. Sannan ma dai innahum lakazibuna, wallahi ƙarya suke faɗa fi zalika, cikin wannan magana. Kaga wannan izina ce ga duk mabi wanda za ka bi shi kowaye shi, ka bi shi akan basira, akan ilimi. Jiya muka kare bayani a nan cewa daga Allah sai manzon Allah sai iyaye, haka ne? Kuma da nassin Alkur'ani. Amma iyayen da kansu, wanda biyayya ga iyaye fa Allah na haɗe cikin biyayya gare shi ne. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an, sai ce wa bil walidayni ihsana. A haɗe suke da Allah da iyaye suna haɗe. Amma sai Allah ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ko li tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, me Allah ya ce? Fala tudi'huma. Duk girman iyayen in za su sa ka saba min, kar ka bi su, in ji Allah. Allah da ya ce a bi su, yau gashi yana kawo wani sharadi cewa in sun sa ka sabo to kar ka bi su.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce alal mar'il muslimi sam'i wa ta'a fima ahabba wa kariha illa an yu'mara bi ma'siyatin, fa idza umira bi ma'siyatin fala sam'a wa la ta'a. Duk musulmi wajibinsa ne ya saurari abin da shugabanninsa suke faɗa ya kuma yi musu biyayya. Fima ahabba wa kariha, cikin abin da musulmi yake so ko baya so, in shugabanni sun ba da umarni dole ka ji, dole ka yi biyayya. Yanzu misali, shugabanni sun ba mu umarni suka ce mu shiga gida tun ƙarfe 4. Malam an shiga? Sun ce a shiga ƙarfe 7, an shiga? Duk lokacin da suka ba da umarnin nan an yi biyayya, saboda me? Akwai wata maslaha wadda take da alaƙa da rayuwar al'umma, an yi musu biyayya. Don ai ba Allah ne ya sa doka cewa ƙarfe 4 ka zama kana waje. Misali da ya ce Allah ya ce ƙarfe 4 ka zauna a waje, sai shugaba ya ce to ƙarfe 4 kowa ya shiga ciki, kaga an saba ko? To ai Allah bai ce dole sai ƙarfe 4 ta ma kana waje ba. To in shugabanni sun sa dokan ƙarfe 4 mu shiga, mun yi biyayya mun shiga, wannan ba mu saba wa Allah. Shine fi ma ahabba wa kariha illa an yu'mara bi ma'siyatin, sai dai fa in an umarce ka da sabo. Fa iza umira bi ma'siyatin, da zaran an umarce ka da sabon Allah, to fala sam'a wala ba'a, kar ka saurari umarnin ma, wala ba'a kuma kar ka bi, domin la ba'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliqi, ba a biyayya ga wani halitta gurin sabawa mai halittar. Allah sa ana fahimta. Don haka Allah ya mana izina da yawa cikin Alkur'ani. ‘Yan bin na gaba bin Allah, ran alkiyama wasu za su tashi ce rabbana inna ata'ana sadatana. Malam Idi, saboda kar wani ya ga ayar ba daidai take ba, ku ne alarammomi, daidai ne. Inna ata'ana sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Ya Ubangiji, da muka saba maka a duniya ba haka kawai ba ne ba, muna da hujja. Me hujja taku? Ai inna ata'ana sadatana, mun bi shugabanni ne, wa kubara'ana da manyan cikin mu, sai suka ɗaura ma keken bera, fa adalluna sabila, suka ɓadda mu hanya. Yanzu abin da muke roƙo ya Allah, tunda sun mana wannan abin, rabbana atihim dhi'fayn min al'azabi wal anhum la'anan kaseera. Allah ka ninninka musu azaba a shugabannin, kuma ka tsitsine musu tsinuwa mai yawa. Allah ce ƙarya kuke, li kullum dhi'fun, kowa zamanin kamar shugabannin zamanin ka musu, kuma da kuka bi su kun san ba gaskiya ba ne, zamanin ka muku. Allah ya mana izina irin wannan da yawa. Istabarra allazina tubi'u min allazina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al'asbab wa qala allazina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Sai Allah ce kazalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alaihim kuma wa ma hum bi kharijin minan nar. Wannan Qur'ani ne. A ranar da shugabannin da aka bi su ba akan gaskiya ba, akan bata, saboda san rai, akwai abin da yake baka kai masa biyayya, to za ka gane ran alkiyama da ruwa ake shayi. Don waɗanda aka yi musu biyayya shugabannin za su yi attabarru, za su yi ba ne ba kai, ka ci uwaka, Allah ya tsine maka, haka za a yi. Ya istabarra, wato za su barranta da su, ba ni ba kai, wallahi ƙarya kake, kai ma ƙarya kake, Allah ya tsine ma, Allah ya tsine maka. Wa yawmal qiyamati, inji Allah, yakfuru bi ba'dhin wa yal'anu ba'dukum ba'da. Za ku kafirce wa sashi, kuma sashi zai tsine wa sashi.
Da haka waɗanda aka bi su su ce ƙarya suke, ba su bi mu ba. Don me yasa suke haka? Wara aula azaba, sun ga azaba ne. Wata qabda bihim al-asbab, wannan alaƙar babu ita, ta yanke. Sun waɗanda suka yi biyayya sai su ce, "Oh, ashe haka za ku yi mana? Law anna lana karratan, inda za mu samu dama mu koma duniya kam, fa la tabarra'a minhum, ma wallahi ba za mu musu biyayya ba. Na tabarra'a minhum, za mu barranta da su, kama tabarra'u minna, kamar yadda su ma a yau suka barranta da mu ba, to wallahi mu ma haka za mu musu inda za mu samu damar komawa." Amma akwai damar? Allah shi kazalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alaihim wa ma hum bikharijin minan nar. Kun san wannan dogon sharhin duk saboda faɗin cewa bin na gaba bin Allah. Da'a wa shugabanni wajibi ne, amma inda ba a saba wa Allah. Da'a wa iyaye wajibi ne, amma inda ba a saba wa Allah. Duk wanda ya umarce ka da sabon Allah, babu kai babu shi a wannan umarnin. Amma a wani ɓangare inda bai saba wa Allah ba, sai a masa biyayya. Allah sa ana gane ba. Muna watan azumi ne yanzu, wata 3 kafin azumi. Duk inda na yi karatu sai na ƙarfafa maganar kwanan wata. Nakan faɗi wannan magana ce ku kiyaye, annabi ya ce a kiyaye lissafin Sha'aban saboda Ramadan. To ni kuma tun daga Rajab nake faɗa, tun daga Rajab ku fara kiyaye Rajab don ku samu damar kiyaye Sha'aban ɗin, don ku gane Ramadan filla-filla. Ranar da za a ce muka wata ya kama, sai ka leƙa yamman garin ku babu komi. Kuma a duniyar nan ba a taɓa yin Mala Ahmad, yanzu nan ba muna Najeriya ba, kuma yau Laraba haka ne. Dan bambancin da za a samu yanzu haka, mutanen Amerika gari bai waye ba, Canada, Chicago, Mexico, waɗannan ƙasashen yamma, yanzu haka gari bai waye ba, yanzu gari bai waye ba. Amma in ka ɗauki Tokyo, Taiwan, China, wancan ƙasashen gabashin duniya sosai, gabas mai nisa, to su kuma a yanzu suna wajen azahar ne. A yanzu suna wajen azahar ne, kuma azahar ta wuce. Amma dai mahallin shahidi, duk duniya yau Laraba ne, babu inda suka kai Alhamis, babu kuma inda har yanzu tukunna suna Talata. Duk duniya yau Laraba ne, kuma saman nan guda ɗaya. Ba yadda za a yi wata ya cika kwana 30 ko 29 a ce an kalle shi a wani guri, ga wani gari kuma inda babu gajimare, babu hadari, ba iska, ba ruwan sama ake ba, su ba su kalla ba, ba zai taɓa yiwa ba. Mun ta faɗakar da mutane cewa an shigo da shirka a cikin addini. Shirka ma ba bid'a ba, shirka. Idan ka ce manzon Allah ya san gaibu, yanzu za a yi sha a ihu a kanka, annabin bai san gaibu ba, ina hujja? Walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wa ma massani su. Wannan shine hujjar. To amma fa annabin da bai san gaibu ba, shi wanda yake musun cewa annabi bai san gaibun ba, shi kuma da shi ya sani. Domin gaibu mafi girma alamomi kuji guda biyar ne. Khamsatu guyubin la ya'lamuhunna illa Allah. Gaibi guda biyar su ne wanda duk duniya aka ce ba wanda ya sani sai Allah. Kun san meye ne guda biyar ɗin? Faɗin Allah cewa inna Allah indahu ilmu sa'a. Allah shi ke da ilimin tashin alkiyama, yaushe za a yi ba wanda sani sai mai gaban. Wa yunazzilul gaitha, shi ke saukar da ruwan sama. Kadari ya taso za a yi, Ba za a yi ba, yayyafi za a yi, mai yawa za a yi, sai Allah. Sannan wa ya'lamu ma fil arhami, shi ya san abin da ke cikin mahaifa. Ɗaya ne, biyu ne, bari za a yi, yan biyu ne, namiji da mace, mata, maza zalla, ba wanda ya sani sai Allah. Wata ma sai ta haifi yan uku. Sannan na huɗu, wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan. Ku kiyaye wannan ayar, wannan gaban. Ba wata rai da ta san ma za taksibu gadan, me za ta yi ko me za a yi gobe, ba wanda ya sani. Ramami wannan aya ce ko? Sannan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, ba wata rai da ta san a wace ƙasa za ta mutu. Wannan biyar din, hatta Imam al-Bukhari a Sahih al-Bukhari cewa ya babu khamsatu guyubin, ga babin wasu gaibi biyar wanda ba wanda ya tuni sai Allah. A Bukhari suna nan. Amma duk da wannan babin, duk da wancan ya ce annabi bai san gaibu ba, shi kuma sai ya tsara kalanda ta shekara guda. Shi kuma annabi Allah yana cewa na gobe ma ba a sani ba, shi kuma sai ga kalanda ta tsawon shekara guda. Al-Muharram 30, Safar 29, Rabiul Awwal 30, Rabiul Thani 29, Jumada Ula 30, Jumada Thaniya da 9. A'a, kai ka san na shekara guda, annabi bai san na gobe ba? An bance ni. To kenan a bisa wancan fahimtar tsara kalanda na shekara guda, kaga shiga ilimin tauhidi ne, shirka ne. To ranar da duk za ku ɗauki azumi, ba azumi na baraka an gama ko? To azumin baɗi yana rubuce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na baɗi yana rubuce. Zaman ka lafiya malam, kallon wata mun sha faɗa da ido ake gani. Misali da a ce sai manyan malamai ne suke kallo, to kaga sai a ɗauko irin su Sheikh Dahiru Bauchi, ko ba gane, Sheikh Dahiru Bauchi, Sheikh Karibullah Nasir Kabara, irin su Sheikh Ibrahim Zakzaki, a ɗauko Sheikh Balalau, Sheikh Jingir, manyan ko wasu ba ne. Ashe su ne suka cancanci kallon wata. To ba a ce sai malamai suke kallo ba, ba sai malamai ba. Jahilin da bai san komai ba shi ma zai iya kallo, dan da ido ake gani. Inda a ce sai sarakuna ke kallon wata, sai a samu manyan sarakunan, Shehun Borno, mai martaba sarkin Kano, Lamiɗon Adamawa, sarkin musulmi na Sokoto, a ce sarkin Lagos, Oba na Lagos, ko kuma Alafin na Oyo, a ce su ne waɗanda za su kalla wata. Amma fa ba a sanya sharaɗin cewa sai sarakuna ba. Inda a cikin misali sai mai kuɗi ne a tadiri da ya tara yake kallon wata, sai a zaƙulo irin su Dangote, Abdulsamad Buwa, ko ba gane ba, irin su Mangal, Alhaji Aminu Dogo, sai a zaƙulo manya-manyan ko. To ba sharaɗi ba ne cewa sai mai kuɗi yake kallon wata. Ba ruwan kallon wata da kuɗi, ba ruwan kallon wata da sarauta, ba ruwan kallon wata da ilimi, kawai ido ne. Bara an tare ana kallon wata, sai wata yarinya karama ya ta ce, eh gashi nan. Sai manya su fara ke manya ma ba su gani ba. Ni kuma da na iso gurin sai na ki kula manya, sai ta gurin yarinyar. Na ce ke yaya, nuna mana. Tana nuna min sai na gashi, na ce wallahi gashi nan kuma. Ina cewa gashi nan kuma sai aka tafi guri na yiwu. Da wai ita yarinya sai karama ba a yadda ba. Ku manyan duk Allah bai nuna muku ba, sai nuna wa yarinya. Ni da yanzu sai na bar manyan a gefe, na tafi gurin yarinya kawai. Na ce ke ya, nuna mana. Tana nuna min sai gashi wata, wallahi na gani. Kuma suka zo duk na nuna musu, kowa ya gani. Kaga ashe ba girma ake dubawa ba, kawai ido ne. To a ce maka wata ya kama kuma kai baka ga kamun watan nan ba, baka ga wanda ya kama watan ba, cewa fa za a sanar cewa sarkin musulmi ya ba da sanarwar samun labarin jinjirin wata. Wani ma ya ce wa sarkin musulmi Ya ce an ce an ga wata. Sarkin musulmi ya ce an ce an ga wata. Ya ce an ce. Wai in ku Hausawa ne ko kuna jin Hausa, Malam Usman, in an ce an ce, me ma'anar an ce? An ce ba a san wanda ya ce ba kenan. Da inda Usman ne ya ce, zan ce Usman ya ce, Musa ya ce, Adamu ya ce, amma sai na ce maka an ce, to wa ya ce? Allah sa ana fahimta. Lamarin watan nan jama'a, annabi ya ce mana sumu li ru'yatihi wa afdiru li ru'yatihi. Ku yi azumi don ganin jinjirin wata, ku ajiye azumi don ganin jinjirin wata. Fa in gumma alaikum, in aka rufe muku ba ku gani ba a 29, fa akmilu iddata 30, ku cika kirge 30. Kuma Qur'ani ma haka Allah ya ce walitukmilu iddata wa litukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Ku cika kirge inji Allah. Amma ranar 28 wani sai ce maka ya ga wata. Na kira malam Awal, na ce masa wanda duk ya kira ka a waya ya ce maka an ga ya ga wata, to ka ce masa to da Allah ya taimaka ya zo, saboda jama'a da suka taru ya musu bayani da bakinsa don su gamsu. Sai ya taho, sai ya iso, sai a bashi buta a ce to yi alwala. Yana gama alwala a ɗauko Ƙur'ani a bashi a ce to ka rantse da wannan alƙur'ani ka ga wata. Bana haka muka sa sharaɗin kallon wata. Duk wanda ya kirawo za mu bashi buta ya yi alwala, to ga Ƙur'ani ka rantse. Fa buhitar da zai kafara. Ai ba da rantsewa. Ba wanda ya zo ai.
Yawwa, Allahu akbar.
Ina zaune a nan, daga Sokoto aka kira ni, aka ce an ba da sanarwar kallon wata, amma an ce a Potiskum. Wannan shekara ba wani ba, wannan shekara ba, aka ce a Potiskum.
Ikon Allah.
Wani kuma daga Bauchi ya kira ni ya ce an samu labarin jinjirin wata amma an Galda.
Allahu akbar.
Na ce ai ta faɗi gidan sauƙi, Galda duk mutane na ne.
Yawwa.
Na kira mutanen Galda, suka ce to ai mu yau 28 ne a gurin mu.
Yawwa.
Kuma ko da kwanakin ya cika ma, ai in ba mun gani da ido ba sai dai mu ji labari daga gurinka.
Yawwa.
To an ce su ma sun gani. Da kun shekarar da malam wannan malamin na zaune, akwai ɗansa babba yana Kamfala.
Yawwa. Yawwa.
Aka ba da sanarwar wata, sarkin musulmi an ce an gani a Potiskum har a wata unguwa Kamfala. Na ce to alhamdulillah, ai ko ina da mutumi na a Kamfala. Sai na kira shi dan malamin a waya.
Yawwa.
To nace malam Hamza, ashe kun ga wata a Kamfala? Ya ce Kamfala na Potiskum? Na ce masa eh. Ya ce to la tun da safe ina Kamfala, ban bar Kamfala ba. Ko mutum ɗaya ya ce irin eh na ga watan da ma ba mu ji ba.
Yawwa.
Amma kaga an ba da sanarwar su sun kalla. To mutum ya yi takatsantsan, addinin nan fa Allah kake bautawa, ba wani ba. Saudiya sun ce sun ga wata. Malam Bakar, ni wannan ayar ta adi'u Makkata wal Madina a wace sura take? Adi'u Makkata wal Madina wai a wace sura take? Allah ya ce abi Makka da Madina, amma akwai adi'ullaha wa adi'ur rasula. Shi Allah ya ce wala tukmilul iddata, manzon Allah ya ce fa akmilul iddata. Kaga sun dace da juna. To mu bi umarnin Allah da na manzon Allah mu. Lafiya ma kuma shi annabin ya ce mana, inji Ibn Abbas, in aka samu sabanin wata a wani gari, gari kamar tsakanin ina da ina, kamar tsakanin Sham da Madina, wannan nisan tsakanin Sham da Madina a yau bai kai tsakanin wato Pakistan zuwa Lagos ba. Tsakanin Sham da Madina, kaga ƙasa ƙasa daban-daban da yanzu, to bai kai Pakistan zuwa Lagos ba. Amma sahabbai ne suka ga wata a can wato Sham din. Muawiya ya ga wata, wasu sahabbai sun ga wata. Kuraiba ya zo ya ga wa Ibn Abbas ya ce wayancan manyan mutane sun ga wata fa, yaya? Ya ce eh to ai mu ba mu gani ba.
Yawwa.
Su su yi ibada Allah ya amsa, mu kuma sai mun cika 30 ko mu ga wata.
Allahu akbar.
Domin haka za a mara na Rasulullah.
Haka manzon Allah ya umarce mu.
Sallallahu alaihi wasallam.
To za mu yi wannan umarnin da manzon Allah ko za mu yi umarnin wani? Duniya yanzu tana tafin hannu. An ce min an ga wata a Hamburg, Germany. Na kira wani a can ya ce yanzu ma dusar kankara ce take zuba. Duk wanda ya ce maka ya ga wata a Germany yau ƙarya yake, dusar kankara ce take zuba. Ba ruwan sama fa, kankara ce take zuba daga sama. Ba hali ka fito waje ma arama. Waje ma ba ka fito ba. To an ce an ga wata, wa ya ga wata?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wani abu dan kwan a Illela ta Sokoto ya ce ya ga wata, aka haɗa da shi. Muka yi waya da shi sai canza yare irin tasu ta Sokotawa. Na ce mallam abu dan kwan kana lahiya? Ya ce lahiya lumi. Na ce me Allah labarin wata nan ga Sokoto? Ce nan ga Sokoto mun ga wata, wata an ganai, an ganai. Na ce alhamdulillah mallam abu dan kwan wanga labarin shi mun ka bida. Na ce amma mallam abu dan kwan ka ji tsoron Allah, wanga lamari na Allah na.
Yawwa.
In kai gaske kana samun aljanna, amma wannan in kai ƙarya kana shiga wuta.
Subhanallahi.
Sai ya shiru ya ce mallam tun da ka ce Allah nan ga Sokoto ba wata.
Yawwa. Yawwa. Allahu akbar.
Cewa dai an ka ce mu riƙa faɗa cewa an ganai, amma wannan nan ga Sokoto ba wata. Kaga take a farkon wayan ya tabbatar min da kallon wata, amma ina nuna masa Allah sai ya ce wallan nan ga Sokoto ba wata. An dai gani ga Gombe, eh an ce an gani ga Gombe sai kuma ga Saudi Arabia, amma wallan nan ga Sokoto ba wata.
Yawwa. Yawwa.
Kaga inda na ɗauki iya maganarsa ta farko na yada, ni ma cewa za ni wani ma cewa zai ni na gani ba.
Shi kenan. Ya wuce wai.
To kaga jama'a lamarin nan bai taka tsantsan.
Kan.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mana dama ya ribuka ila ma la ya ribu.
Na'am, haka ne.
Ka bar abin da kake kokonto kai wanda baka kokonto. Lamarin kallon wata ya wuce tunanin mutum. Duk yanzu misali zan mana jama'a, a ce gobe juma'a yau Alhamis, sai ran ni ne limamin juma'a, Malam Usman shine ladan, kuma sai ran ni da shi din muna da wani uzuri gobe, sai muka tara jama'a kace to mutane jama'a kun ga gobe da muna da wani uzuri da zai hana mu a sallar juma'a nan, yadda za a yi ku zo mana mu haɗe mu yi sallar juma'a a yau da mu yi juma'a mutum a yau, kaga gobe sai zan ba mu da wani uzuri. A to mana a to ayi mana.
Yawwa.
Aka haɗu aka yi huɗu ba aka yi komi aka yi sallar Alhamis aka yi juma'a, saboda gobe muna da uzuri ne. Don Allah a gurin Allah mun yi juma'a ba mai juma'a ba, ko da hudubar ka ta fita kowa kyau ba, to ba ka yi juma'a ba.
Allahu akbar.
Dole sai ka dawo a yadda Allah ya ce ɗin nan. Sannan mai ganin cewa lamarin nan na wata kan abu ne mai sauƙi fa ya yi kuskure ba. Duk mai ganin cewa sassauƙan lamari ne fa ya yi kuskure. Da haka a zurfafa bincike kuma a taka tsantsan. In kana bin shi wa wani shi a tun abin daga bin Allah in an yi daidai shikenan, an yi kuskure ba kan shugabannin ba. To ga aya da tace mana wa qala allazina kafaru lil ladzina amanu tabi'u sabilana wallaha min khatayakum. Kafirai suka ce wa masu imani ku biyo hanyar mu kawai mu tafi, in tsoron zunubi kuke yi wallaha min khatayakum, za mu ɗauke muku zunubin.
Subhanallahi.
Allah ce ƙarya suke wa ma hum bihamilina min khatayahum min shay'in innahum lakazibun.
Allah.
Ba za su ɗauke musu zunubin komi ba. Kai ma da ka bi shugaba akan abin da ba daidai ba, an ɗauki azumi wata maka zunubin ba, in ma sun faɗi haka to innahum lakazibuna inji Allah, ƙarya suke yi. Wala yahmilunna afqalahum, su shugabannin za su ɗauki laifinsu, afqalahum nauyin qalan da wani nauyin na daban ma'a afqalihim tare da wannan laifin nasu. Me yasa? Bi qawlihim lil mu'minina tabi'u sabilana, dan sun ce wa masu imani ku biyo hanyar mu. Wato su sun kauce, kaucewan laifi ne, kuma cewa wasu ku zo mu tafi tare za mu ɗauke laifinku, wannan ma laifi ne, shine afqalan ma afqalihim din. Amma waɗancan kuma su kuma nasu laifin yana nan jingim. Sai Allah ce wala yus'aluna yawmal qiyamati Lalle sai an tambaye su ran alkiyama amma kanu yaftarun, cikin abin da suke kirkira na ƙarya suke jinginawa, ay yakzibuna ala Allah, suke jinginawa Allah suke ƙarya. Su'ala tawbihin, tambaya irin ta kunyatarwa. Wallamu fil fi'laini, lamun a fi'ilin nan guda biyu, lamu kasmin, wato lamun ce ta rantsuwa. Wa huzifa fa'iluha fa'iluhuma, an shafe fa'ilinsu. An gane ku? An shafe fa'ilinsu shine da wawun da nunun rafi. Sai Allah ya ce walaqad arsalna.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين. وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walaqad arsalna nuhan, hakika mun aiko annabi Nuhu zuwa ga mutanensa.
Sauri ya tashi.
A lokacin wa umruhu 40 sana aw akthar, yana da shekara 40 ko kuma fiye da shekara 40 a lokacin da aka aiko shi. Bisa al'ada mafi yawancin annabawa akan aiko su ne bayan sun cika shekara 40 ko kuma fiye da shekara 40 din da kaɗan.
Allahu akbar.
Amma akwai ɗan kaɗan waɗanda su ba su kai shekara 40 ɗin ba, kamar annabi Yahaya alaihi salamu, wanda shi Allah ya ce atainahu hukma sabiyyan, mun ba shi annabta sabiyan tun yana yaro ƙarami.
Allahu akbar.
Sannan kamar annabi Isa, wanda shi ranar ma da aka haife shi ya ce inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyyan, ni bawan Allah ne da ya bani littafi, waja'alani nabiyyan, kuma Allah ya sanya ni ina cikin annabawa.
Yawwa. Allah. Allahu akbar.
To wannan kenan.
Shak.
Don haka akwai waɗanda Allah ya istisna'in su ba su kai shekara 40 ba. Amma shi annabi Nuhu, yaran nan su shiru mana. Amma shi annabi Nuhu sanda ya cika shekara 40, sanda aka aiko shi yayi ta wa'azi, falabitha fihim alfa sanatin, sai da ya zauna cikin su na tsawon shekara 1000, illa 50 aman, in banda shekara 50. Bi ma'ana sun da ya shekara 950 yana wa'azi.
Allahu akbar.
Ya da'uhum ila tauhidillahi, yana kiransu zuwa ga gaskata Allah da faɗaita shi, amma fakazzabuhu, suka ƙaryata shi. Babu annabin da ya sha wahala irin annabi Nuhu.
Allahu akbar.
Ya ce rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa naharan, Allah dare da rana nake kiran gida gida, amma falam yazidhum du'a'i illa firaran. Wa inni kullama da'awtuhum, ya Allah in na kiraye su litaghfira lahum, ina san su zo ne fa kai masu gafara, amma ja'alu asabi'ahum fi azanihim wastaghshaw thiyabahum, suke a rinka sanya yatsuwa a kunne, wai ba a san ma a ji me zai faɗa. Dan suke mutuwa bida. Wa asarru wastakbaru istikbara, suka doge kan kafircin su, suka yi girman kai.
Subhan. Subhan.
Yace thumma inni da'awtuhum jiharan, na kiraye su a bayyane. Thumma inni a'lantu lahum, na bayyana kira. Wa asrartu lahum israran, na musu sirri Isra. Wace mala Audu zo mana, sai ka koma gefe kamar sirri. Wallahi Allah ne ya aiko ni. Allah ɗaya ne, ka bauta masa shi kaɗai, kyautata wa iyaye, ka sada zumunci. Da ka kaman guri.
Allahu akbar.
Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran. Duk da abin da ake yi min din, na ga cewa ku nemi gafaran Allah ne, Allah mai gafara ne, amma ba su ƙara komai ba sai ƙara guje ma gaskiya.
Subhanallah.
A wannan halin ma har wasu kuma dukansa suke, inji manzon Allah. Za a masa duka, su rotsa masa kai, jini ya fito, ya suma, su a tsammanin su ya mutu, ashe bai mutu ba.
Allah. Allahu akbar.
Sai ya ji sanyin asuba sai ya farfado.
Aka in ya farfado sai ya daga hannu ya ce Allahumma ghfir li qaumi fa innahum la ya'lamun.
Allahu akbar.
Allah ka gafarta wa wa'annan mutanen nawa, har yanzu ba su gane ni ba, ba su gane cewa ni kai ka aiko ni ba.
Wa inna ilaihi raji'un. Allahu akbar.
Adam Muhammadu, wannan kana ga in ba annabi din ba ne ya san sunan annabi. Amma nan a yanzu mu a wazin ma in muna yi baka fahimta sai mu ji kamar mu rufe ka da duka.
Subhanallah.
Balle wanda kuma ka kawo dukan da kanka, ai kaga shikenan.
Subhanallah.
Amma in yi farka sai ce Allah ya gafarta musu, ba su gane ba ne.
Allahu akbar.
Amma duk da wannan haƙuri na annabi Nuhu jama'a, mutanen da sanda suka kai shi makura, ka duba wanda za ku masa dukan tsiya fa yayi haƙuri ya kuma nemi Allah ya gafarta muku, akwai mai haƙuri irinsa? Amma sanda suka kure shi ya daga hannu, fada'a rabbahu anni maghlubun fantasir. Yace ya Allah, mutanen nan fa daga ƙarshe ni din ma za su rinjaye ni, za su fitine ni a addini na. Fantasir, Allah ka taimake ni ka agaje ni. Shine Allah ce fa akhadhahum tufanu, sai ruwan tufan, ruwa na mamako ya kama su, alma'ul kathiru shine ruwa mai yawa, tafa bihim ya kewaya su, wa alahum wato ya haura su a sama, fa gariqu gaba ɗaya suka dulmi a cikin wannan ruwa. Wa hum zalimuna, suna matsayin azzalimai, mushrikuna wato mushrikai. An bayyana ku fa anjaynahu, Allah ce sai muka tsayar da annabi Nuhu wa ashaba. Kun ga rubuta wa ashabu anaku? To an sa ashabu to kuskure, wa ashabas safinati. Anjaynahu shi damiri ne ko ha'un bana maka ce anjaynaha sai hu, duka dama'ir mabniyat ne baka canzawa, don haka anjaynahu wa ashaba kuma ai fataha, wa ashabas safinati, da wanda suka shiga cikin wannan jirgin ruwa, ai alladhina kanu ma'ahu fiha, wanda suka zan tare da shi cikin wannan jirgin ruwa. Wa ja'alnaha ayatan, muka sanya tsayar da su din da kuma sanya su a jirgin ruwa da kuma halakar da waɗannan ta zama aya ibra aban lura lil alamin ga dukkan duniya, liman ba'dahum ga waɗanda za su zo daga baya minan nasu cikin mutane. In asaw rusulahum, in suka saba wa manzanninsu, su ma fa irin wannan na iya faruwa da su. Wa asha Nuhun, annabi Nuhu ya rayu ba'da tufani, bayan ruwan tufan 60 sana, tsawon shekara 60 au akthar ko fiye da haka, hatta kafuran nasu har mutane suka yawaita. Tabarakallahu rabbul alamin. Annabi Nuhu na da shekara 40 a lokacin da aka aiko shi, yayi shekara 950 yana wa'azi. Kaga shekara nawa? Dubu ba goma. Dubu ba goma. Bayan wannan zuwa tsufa da shi ne dubu ba goma. Bayan tufanan mafi ƙarancin takadiri shine ya kai shekara 60. In ka ɗauko goma daga cikin 60 ɗin ka sa kan dubu ba goma nawa? 1050. Mafi ƙarancin takadirin shekarun annabi Nuhu shekara 1050.
Church. Allahu akbar.
Kaga kuma kana zaka jujjuyawa kana duru kuma shekara 60 ko 70 haka ake cewa ko 60 na wasu 70.
Allahu akbar.
An ce wata mata a zamanin annabi Hudu ta zo gurinsa ta ce, ya annabin Allah, ka roƙa min Allah, yara na ba sa zama, yaro ba a gama sabawa da shi ba kawai sai ya mutu.
Allahu akbar.
Dan yaro ya ɗan shekara 300 ko 350 kawai sai ya mutu, ba a gama sabawa da shi ba.
Yep. Allahu akbar.
Ya ce baiwar Allah, ki yi haƙuri, akwai zamanin da zai zo annabin zamanin ba zai shekara 100 ba, kuma duk ya fi mu daraja a wurin Allah.
Allahu akbar.
Ta ce shekara 100? Ya ce amma mutane sun ji daɗin su. Ta ce ai in ina cikin su ne ko ɗaki ba zan yi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu akbar.
Shekara 100? Ce ko ɗaki ba za ta yi ba, kawai a zirga-zirga za ta gama.
Allahu akbar.
Amma Malam Ahmad, ya kake ganin mu a yau?
Yep.
Mai shekara 70 sai ya saci miliyan 70.
Allahu akbar.
Wallahi.
Allahu akbar.
Shekarunsa 70 a duniya ba sai ya saci kuɗin al'umma miliyan 70. Ya kai shekara 80 sai ya gina gidan da duk garinsu ba mai gidan.
Ya gama ginin gidan, ba zai shekara 5 ba a cikin ya mutu.
Shi kenan. Allahu akbar.
Haka ya faru da ambassador Bashir Togo a Kano.
Yawwa.
A ƙasa da wata ɗaya yanzu, CEO, Chief Executive Officer na Access Bank, Access Bank, sanda ya gina gida na biliyan 10, miliyan 10,000 kenan.
Ya.
Miliyan sau 10,000 ya kashe a gina gida. Sati ɗaya ko biyu ne da dawowa gidan ya mutu.
Kawun alaihim.
Rayuwar ta ƙare, kuma yanzu kake sabon buri, baka sani ba.
Allahu akbar.
Yanzu kana ganin miliyan 10,000 in dawa aka saya aka raba a jihar Yobe,
Yep.
wallahi a duk Yobe ba wanda ba zai yi dariya ba.
Allahu akbar.
Don abin da ya ce kuma zai yi dariya, to Malam Abubakar, in baka samu ba, wani naka zai samu.
Ya wuce wurin ba shakka.
Wani naka zai samu. Yanzu misali, sai ka zo guri na ɗan sa maka na tuwon yau da gobe,
Allahu akbar.
sai ka samo buhu ɗaya.
Yawwa.
Kaga ko ni ban samu ba, ai akalla wannan buhu ɗin tukuna za ka ɗan kwambi baka zo guri na ba ko? Kaga zan yi dariya, abin ya shafe ni kenan.
Kat. Kat.
To amma miliyan 10,000 wani fa mai sauƙi ne ba.
Kat.
Ba mu san ta ya samu ba, mai kyau kuma da kyau, Allah ɗin dama ba ma musulmi ba ne, amma misali muke yi.
Yawwa.
Amma ka ɗauki Ibrahim Magu, EFCC chairman former, shi kaɗai aka tuhume da ya sace kuɗi naira miliyan 39,000.
Yo Allah.
Miliyan 39,000 mutum ɗaya.
Ka.
Ka san dai Kano tana da yawa ko?
Kat.
Haka ne? To ko Kano aka saya wa dawa ta miliyan 39,000, ka kori yunwa daga Kano kenan. Wallahi ka kori yunwa fata fata daga Kano. To mutum ɗaya ne ya sata.
Ka. Shi da ɓarawo. Taba.
Wani bawan Allah yana ƙasar Jordan, sai muka yi magana akan masallacin unguwar mu can, masallacin mu na Juma'a, Malam Muhammadu, aka haɗa ni da shi. Sai shi to gaskiya ba zai ɓoye min ba, su ba sa yin project a Najeriya saboda Najeriya masu kuɗi ne.
A. A. A.
Ke gaskiya ba sa aiki a Najeriya.
A.
To Najeriya mutum ɗaya na iya satan miliyan 10,000, kuma ko sai ku kawo wani tallafi.
Allahu akbar.
Tallafi me za ku yi? Wanda ya saci miliyan 10,000, Malam Mahmud, a ƙasa ya tono? Ai kuɗin ƙasa ne a jirgi ba? To ai kuma masu kuɗi ne kenan.
Allahu akbar.
Kana tsammanin za ka aje miliyan 10 a banki ka lokacin taimaka ma da 1,000?
Yawwa.
Me amfani na bankin?
Ka.
Ya ce in kaga suna yin aikinsu sai irin Tanzania, Ghana, Gabon, aka wani ƙasa da irin su Nijar inda ba sa da ƙarfi. To nan kan ba masallaci ba, duk abin da ake so za su kawo za su yi. To kun ga irin bakin fentin da waɗancan ɓarayin gwamnati suka ja mana.
Allahu. Shi kenan.
Yanzu kai ma ka tafi a lange-lange mai ramar ƙeta, wani sauran ɗin da ya yi na yau wala bai ƙoshi ba. To ƙasashen waje suna ma kallon kai ma mai kuɗi ne. Kaga sun mana illa kenan.
Kat. Babu shakka.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Da haka Annabi Nuhu ya shekara aƙalla shekara 50,000 a duniya.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sai Allah ce wazkur Ibrahim, ka ambata labarin Annabi Ibrahim, idh qala liqaumihi, lokacin da Annabi Ibrahim ke gaya wa mutanansa, i'budullaha, ku bauta wa Allah shi kadai, wattaquhu, ku ji tsoron Allah, khafu iqabahu, ku ji tsoron azabar Allah, zalikum khairul lakum, wannan din jin tsoron Allah da bauta masa shi kadai shi yafi muku alkhairi, mimma antum alaihi, saboda abin da kuke kai a yau, min ibadatil asnami, na bautan gumaka. In kuntum ta'lamuna, in ha kun san cewa alkhairi min ghairihi, kun san me alkhairi, kun san me sharri, to kun san bautawa Allah shi kadai shine alkhairi. Sai ya ci gaba da cewa
Allahu akbar.
إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mana, Annabi Ibrahim ya ce da su, innama ta'buduna min dunillah, ku sani abin da kuke bautawa bayan Allah kuma bayan Allah, awthanan, gumaka ne, gumakan da ku kuka yi su. Shi kafiri inda zai gane, to da gunki ne ya kamata ya bauta mar, ba shi zai bauta wa gunki ba. Laka ka samu ka je ka kwaba da wasu 'yan sinadari, ka kwaba kai masa kai da ido da baki da hanci da hannu da ciki da ƙafa, ka sa masa riga da wando, ka ɗora masa suna, da kai da shi waye wani? Ka kai ne Allah shi. Gunkin itace kuma za ka je jeji ka samu wata bishiya, ka saro masa, ka sare sama, ka sassaƙe ido, ka yi mata kunne, ka yi mata ciki da hanci da baki da ƙafa, ka kuma ɗauko wannan abin a kafaɗarka. Misali yanzu ba ka gama halittar ba, sai ka ce mata to Allah ba tafi gida, ya kamo tafiya yana gaba kana bin bayan tunda shi ne babba. To ko gidan ba zai iya zuwa ba, sai ka ɗauko shi ka ji nauyin ka aje shi. Kuma saboda rashin hankali ka zo ka kwanta kana ka durƙusa ka ce kuma Allah za mu tafi kasuwa a taimake mu a ba mu nasara. Ai shi ya kamata ya bauta maka. Inna ma ta'buduna min dunillahi awthana, abin da kuke ko bautawa kuma bayan Allah na fa gumaka ne. Wa takhluquna ifkan, kuma kuna kirkiran ƙarya. Takhluquna din da shine kirkira ba, kuna kirkiran ƙarya. Taquluna kaziban, kuna faɗan ƙarya cewa innal awthana shiraka'un lillah, wa'annan gumakan wai abokan tarayyan Allah ne. Wa'annan su ne ƙananan Allah a bauta musu, su kuma za su ɗauki bautar su kai wa babban Allah. Kaji wata nazariya kuma ta jahilci kuma, wai ƙananan Allah ne a bauta musu, za su tattali bautan su kai wa babban Allah. Sai Allah ce innal ladzina ta'buduna min dunillah, lalle wa'anda kuke bautawa kuma bayan Allah, ku sani la yamlikuna lakum rizqa, ba za su iya mallaka muku wani arziki ba. La yakdiruna an yarzuqakum an yarzuqukum, ba za su iya arzuta ku ba. Ka taba kallon gunki ya ba da wani abu? Hasali ma bayan ka gama wannan nauyin ka kawo kuma kai za ka yi tuwo mai kyau ka kawo masa. Al'amarin da ya sa shi Annabi Ibrahim an da ya samu tuwo kala kala a gaban gumaka, sai cin su ala ta kulu bismillah ku ci mana. Ya ga ba sa iya cin ci a dama, ashe ko cin tuwo ba ku iya ba. Wanda bai iya komai ba, bai iya neman tuwon ba, da ya kashe cin tuwon ma bai iya ba, ai Allah wa daransa. An bayyana ku. Don haka sun ya ce musu fabtagu inda Allah rizqa, in kuna neman arziki ku neme shi gurin Allah. Domin wa fa jama'a wannan haka ne, duk mai neman arziki ya nema a gurin Allah. Kar ka nema a gurin bokaye, kar ka nema a gurin malamai, kar ka nema a gurin shehinai, ka nema a gurin Allah. Amma ba laifi ka je gurin shehi maka addu'a Allah ya arzuta ni, ka je gurin malami ya maka addu'a Allah ya arzuta ka, wannan babu laifi. Amma arziki a gurin Allah ake nema. Allah ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Ku nemi arziki a gurin Allah kuma ku nema ta hanyar halal. Yanzu akwai dabaru da hikimomi na zina da aljana. Zinatu binti Iblis aljana ce, aljani kankan musu, aljani an kamusu, dukkan aljanin kawo kuɗi ne. A rama an ci gaba da waɗannan sunayen aljani? Wato gurin faɗan sunayen aljanin ma kamar ana koyawa wani ne. Cikin rai mai ko na faɗa ma sunan aljanin, ai ba zan faɗa ma littafin ba. Kaga baka san bayanin ba kenan. To wannan hanyoyi ake bi gurin a yi shirka. Za ta baka sharaɗin kaɗan da kaɗan tsallake sallah ɗaya, ko kuma za ka je asuba ya zama kullum da janaba a jikinka za ka je asuba.
Ah, subhanallah.
Eh, wannan ai mai sauƙi ne. Kaga a duniya ba za ta gane baka sallah ba, amma kuma dai kai ka san da janaba kake zuwa. In janaba ba ta samu ba, to akalla ka je kai kashi, sai ka je masallacin a haka. In kai kashin kaga za ka ɗan shafa turare, ba za a gane ba.
Shi ma Allah kamar wayo. To duk dan neman arziki ne wannan zamanin ana yi. Jama'a mu kiyaye. Wa abuduhu, ku bauta wa Allah shi kadai. Washkuruhu, ku god wa washkuru lahu, ku yi wa Allah godiya, domin ilaihi turja'una, ga Allah ba za ku dawo. Annabi Sulaiman da birnin Saba, Allah ce wato birni ne wanda muka ba su jannata ne an yaminin wa shimalin, gonaki manya-manya guda biyu, inabi da dabino da ayaba da lemo da hagu da dama. Aka ce musu kulu min rizqi rabbikum, ku ci daga arzikin Allah, washkuru lahu, ku gode wa Allah. Bayan kun ci ku ce Allah mun gode. Baldatun dayyibatun wa rabbun ghafur. Ga gari mai daɗin zama, ga gafaran Allah, amma ina suka kasa yi wa Allah godiya, suka kasa neman gafara, har suka jawo Allah ya tsige musu. Yan uwa, mu dawo zuwa ga Allah. Allah zai ba mu arziki. Kuma in kaga arziki a gurin wani, kar ka yi hasada. Wala takun hasidan shakhsan ala ni'amin, salal ilaha allazi a'lahu yudika. Kar ka yi hasada wa ni'imar da ka gani jikin wani bawan Allah. Ai Allah ne ya bashi ita. To roki Allah, shi Allah zai baka. Domin me? Wani malami ya ce wastarziqillaha mimma fi khaza'inihi. Ka nemi Allah ya arzuta ka daga store din shi. Don Allah store yake da shi. Fa inna rizqaka bainal kafi wan nuni. Arzikin ka na tsakanin kaulatan da nu'ara. Me kenan? Kun fa yakun. Wa idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Shine bainal kafi wan nuni, tsakanin kaulatan da nu'ara nan arzikin ka yake. Allah kuma bai ware wani irin mutane sai a farare nake barawa bana baiwa baƙaƙe, a jajaye bana bawa, a'a, kowa na bashi. Wallahi kafiri ma in ya roki Allah, Allah na bashi. Don Allah ya ce Allahu latifun bi ibadi yarzuqu man yasha. Allah na tausaya wa bayi har kafirai. Don haka yana ba da arziki a wanda ya so. Mu nema a gurin Allah, Allah ya ba mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure saboda ƙarancin ilimi Allah ka yafe mana. Bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana, kusakuranmu Allah kuma ka yafe mana. Hanyoyin cin abinci Allah ka buɗa mana. Muna ƙara jaddada bukatunmu ta neman taimako na wannan foundation da muke da shi na marayu da kuma mata zawarawa da masu ƙananan ƙarfi, wanda muke gabatarwa a ƙarshen Ramadan 25 ko da 6 ko da 7 ko da 8 da muke rabon kayan marayu a wannan masallaci ƙarƙashin wannan kwamiti na tafsiri. Jama'a ku kawo fi sabilillahi, ku ba da kuɗaɗe masu kauri, ku sayo yadi, ku sayo zannuwa a tamfa. In kuma kana da kayan ka wanda ka saka amma ba su koɗe ba, ba su lalace ba, don Allah a kawo, akwai wanda bai kai ka ƙarfi ba, za mu bashi, yana da buƙata. Annabi ya ce wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Allah yana taimakon bawa matuƙar bawan shi ma zai taimaki dan uwansa bawa. Biyo annabi sallallahu alaihi.